Yadda za ku haɗa bidiyo kamar haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine part 12 na video editing ɗinmu da muke koyarwa. Part 12 mai kama da part 11. Mun a baya part 11 mun yi video sak irin wannan, amma shi wancan mun yi amfani da hoto ne, wannan kuma za mu dinga amfani da wato video wajen haɗa irin wannan Quran recitation ɗin da ake yi. Saboda haka wanda bai kalla part 11 ba ya koma ya fara kallon part 11 sannan ya dawo kan wannan, saboda za mu gina ne daga wancan sai mu ci gaba insha Allah. So yanzu za mu yi amfani da application kamar yadda muka saba amfani da shi. Kada ku manta yanzu ku yi sharing video ɗin nan ga 'yan uwa domin su amfana, sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok, duk inda kake so sai ku zaɓa ku dinga bibiyan mu domin ku dinga kallon videos namu cikin sauƙi, ku ilmanta sannan kuma ku amfanar da al'umma.
Saboda haka mu je kan InShot ɗinmu ku ga yadda za ku haɗa irin wannan video ɗin.
So yanzu abu na farko da za mu yi shine bayan ka buɗe wayanka, abu na farko da za mu yi shine mu yi downloading wannan videos ɗin. Idan ba ku manta ba, a baya mun yi downloading images ne ko free images wanda ba su da copyright. So yanzu za mu yi downloading videos ne a matsayin wannan image ɗin, da shi za mu yi amfani. So sai ku koma kan browser ɗinku. Bayan kun shiga kan browser ɗinku, sai ku shiga kan website ɗin nan da na faɗa muku, Pixabay. Saboda muna son ka dinga downloading abin da shi free ne daga copyright, ba shi da copyright. Kada ka zo ka yi uploading a page naka wani ya zo ya baka copyright a lalata maka account. So dole idan kana so ka yi downloading wani abu, ka tabbatar ka je kan website ɗin da suke bada free videos ko free images ko free music. So wannan website ɗin Pixabay suna bada free videos, sai mu danna kan shi. Kun ga nan wajen searching ko, sai ku rubuta forest ko ku rubuta tree, duk abin da ka ga dama ka rubuta. In ka rubuta za su fito maka da shi. Ni bari na sa mai da shi forest video, ko kuma in danna nan na sa videos. Yawwa, okay, yawwa, gashi nan. So za ku ga sun fito min da videos duk abin da ya shafi forest. Wasu duk waɗannan ba free ba ne, ga free nan duk ga su nan a nan. Kun gani, sai ku zaɓa irin videos. Kada ku damu size ɗin shi ba wannan ba ne, ba mai tsawo ba, ba vertical size ba ne video ɗin. Kada ku damu, za mu iya ƙara size ɗin shi a can InShot ɗinmu. So kowane video kake buƙata sai ka yi downloading. Idan kuma ka sa tree ne ma, duk videos, duk abin da ka ga dama ka rubuta, za su fito maka da videos daban-daban, duka free ne, ka zaɓa wanda kake so. Kun gani, kun ga size ɗin wannan ya sha bamban da size ɗin wannan, amma duk da haka duk in muka shiga InShot duk za mu gyara. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, tunda ni na yi downloading ɗinsu, kawai abin da zan yi yanzu, bari na nuna muku yadda za ku yi downloading. Kawai yanzu misali idan kana son wannan, kawai za ka danna kan shi ne, kawai ka yi clicking a kai kamar yadda ka gani. Bayan ka yi clicking kawai sai ka danna download. Kun ga download ko, za su tambaye ka wani quality kake so. Kun ga akwai 75.6 MB, akwai na waɗannan iya wayanka. Idan wayanka na da girma sosai kuma kana da space, kaga sai ka yi downloading high quality. Ga high quality nan, ga lowest quality, sai ka zaɓa wanda kake so. So ni bari na, tunda na yi downloading ɗinsu already, bari na koma InShot ɗina kawai na nuna muku abin da za ku yi. Wannan bidiyon ba zai yi tsawo ba kamar wancan wanda muka fara yi. Wancan duk wanda bai samu ya kalla ba ya je ya kalla, saboda za mu yi gina shi ne daga wancan. So yanzu bayan na shiga bidiyo ɗina, sai na ɗauko images ɗin da nake so na yi amfani da su. In ce ba images ba, sai na ɗauko videos ɗin. Kun ga ga video ɗin nan, ɗaya, biyu, uku, ga su nan huɗu duka. So misali iya yanda kake so dai ka yi, ya danganta da yanayin wato karatun Ƙur'anin da za ka sa a bidiyo ɗin. Kaga idan karatun na da tsawo, so za ka downloading videos masu yawa kenan, sai ka dinga sa su daban-daban. In kuma kana so ka tsaya a iya biyar ɗinka ne ko ukun ne, to sai ka ta maimaitawa, duk ɗaya ne, ba wani abu ba ne. Kawai dai abinka ya zama mai kyau. So kun ga yanzu idan ka shiga, kun ga yanzu, kun ga wannan size ɗin ba shi da size sosai, size ɗin shi kun ga haka yake. So ya za mu yi? Kawai za mu sa hannunmu guda biyu a daidai kan screen ɗinmu. Hannunka guda biyu za ka sa sai ka jawo shi haka. Kun ga yadda nake, kun ga hannuna biyu haka na jawo shi, kun ga ya kulle shi kenan. Sai shi ma sauran haka za ka yi musu. Na biyun gashi nan, shi wannan already yana da tsayi, ba mu buƙatar mu canza. So sai wannan shi ma sai mu sa hannunmu guda biyu, yatsunka guda biyu, sai ka jawo shi haka, shikenan. Kun ga ya kulle. Sai ka je na su ma haka sauran za ka yi musu ɗaya bayan ɗaya, ba shi da wani wahala. Yawwa, in kana so ka matsar da shi ma inda kake so dai, gashi nan. So bayan ka gama wannan, Kun gama abu na farko. So abu na gaba shine mu yi adding text ɗinmu. Kada ku manta na yi bayanin yadda za a yi adding text da na Larabci ne, na Turanci ne, duk na nuna muku website ɗin da za ku shiga. So ba zan sake maimaita wannan ba gaskiya, zan yi shi a gurguje kawai za ku gani ne na yi. So bari na yi pausing video ɗin, in na gama yi sai na nuna muku yadda za ku yi abu na gaba. So bayan ka gama dukkan rubutun da za ka yi, kun ga gashi nan misali, kun ga na rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, in the name of Allah, gashi nan gashi nan. So yanzu me abu na gaba da zan yi shine, misali malamin ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim daidai nan wajen ya tsaya. Kun ga daidai nan ko inda rubutun ya ɓace. So a daidai nan da ya tsaya rubutun ya ɓace a nan. So yanzu zan yanke, zan yi split, zan danna kan wannan video ɗin da muka ɗauko, sai na danna kan split. Na nemo split, kun ga split, sai na danna shi. Idan ka danna split za ku ga a nan ƙasa, gashi nan za ku ga a nan ƙasa wani alama ya fito. Shi ake kira da transition. In kana so ka yi adding transition nan za ka danna, wato wani ɗan kwalliya da ke tsakanin video na farko da na biyu, shi za mu sa. Idan kuka duba asalin wannan video ɗin da na nuna muku, ai za ku ga cewa malam bayan ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim sai mene, sai wani kaman black, sai ya nuna black. Bari na nuna muku sample ku gani, mu ƙara kallon video ɗin ku ga abin da nake nufi. Idan kuka duba za ku gani, kun ga yanzu Bismillahir Rahmanir Rahim, kun ga yadda yayi black sai ya nuna wani baƙi, sai ya ibadiyal ladzina amanu inna ardi, kun ga ya ƙara nuna wani black. So yanzu shine za mu yi adding, shi ake kira da transition. So yanzu ya za mu yi, sai mu danna kan wannan ɗin, kun gan shi. Bayan ka danna kan shi sai ka danna wannan na farko ɗin, ko in ce na biyu ɗin nan. Idan ka danna na farkon nan ba zai baka abin da kake so ba. So sai mu danna na farkon nan, na biyun nan. So bayan ka danna, kun ga yadda ya nuna ko ya nuna black, kun gani? So nan za ka iya ƙara mishi gudu. Misali yanzu bari na kai shi ƙarshe ku gani. Kun ga yadda ya yi ko? So ya danganta da yadda kake son gudun shi da ko kuma rashin gudun shi. So nan kun ga ba ma buƙatan wannan, za mu goge shi ko kuma mu kai shi ƙarshe ko kuma kawai na goge shi. Mun gama aiki da shi. Muna so da zaran ya nuna wannan black ɗin, ya nuna transition ɗin, ya canza zuwa wani bidiyo daban kuma, saboda abin zai fi fitowa da kyau. So bari na yi playing wannan ku gani. Kamar misali Bismillahir Rahmanir Rahim, kaga zai ya ibadiyal ladhina ya fara, kun gani? Haka zan yi adding text ɗin nan baki ɗaya, na ƙara yin adding text a nan shi ma. To haka ake yin wannan, kun ga cikin sauƙi. A dalilin da yasa bana so na yi shi step by step, bana son video ɗin yayi tsayi sosai, tunda already na yi muku bayanin yadda ake adding text da yadda za ku yayyanke shi duka. Duk na yi a video na baya. So duk abu ɗaya ne kawai za ku yi. Yanda na yi wancan haka za ku yi. Kawai bambancin abin da na nuna muku shine wannan mun yi amfani da transition kuma mun yi amfani da video a maimakon hoto. So shine bambancin shi. So idan kana buƙatan, kun ga a nan za ku ga wani ɗan haske haske haka gashi nan. Kun gani yana ɗan fitowa. In kana so ka yi adding wannan haske hasken ko a sama ko a ƙasa ko a ina ko wani alama dai. So abin da za ka yi, ka je kan sticker ɗin nan. Kun gani a nan na yi adding ɗin shi. Bayan na danna kan sticker ɗin nan, kun ga inda yake. Ga na farko nan. To ni bana buƙatan waɗannan. In kana so duk ga su nan dai sai ka zaɓa. Ga kuma emojis za su baka, sai ka zaɓa wanda kake so. Misali na zaɓa wannan, kun ga yanda zai fito. Zan yi adding ɗin shi a nan ƙasa haka. Ko kuma na yi adding fitila, wannan hasken gashi nan in sa shi a duk yanda dai kake son abunka. So ni na yi adding wannan. Ga su nan dai da yawa, sai ku duba wanda kuke so. Na yi adding waɗannan saboda ya ɗan ƙara fito, ya ɗan kwalliya ne dai wanda zai ɗan ƙara wa bidiyo ɗinka kyau kuma zai sa mutane su tsaya su kalli bidiyo ɗin. In ma baka da su sai ka yi downloading. Kamar wannan ɗin nan sai kun yi downloading, za su ce ku yi downloading ɗin shi kawai, sai ku danna kan get now. Kun ga download, sai ku yi downloading ɗin shi. So ina fatan kun amfana da wannan bidiyo ɗin. Haka za ku tattara su da yawa, haka za ku ta yi. Kowanne ku tabbatar kuna sa mai wannan transition ɗin da na nuna muku. Wannan alamar transition za ku ga yayi abun ku yayi kyau sosai. So wannan shine yanda wancan bidiyo ɗin yake. Sak, ba wani abu canji. So ina fatan kun amfana sosai. Duk wani mai tambaya Ya mana tambaya a comment section, insha Allahu za mu ba shi amsa. Idan akwai bidiyo da kuke buƙata, kuke so mu ƙara yi muku na wani abu ko yadda ake editing wani abu, duk ku mana dropping. Ko kuma misali ma kun ga wani yana editing videos nashi, kuna so ku iya irin wannan editing nashi, kawai ku ce mana, "Dan Allah ka yi mana bayani akan yadda wane yake editing videos nashi." Daga cikin video ɗin da na san na yi video, na yi bayani akan yadda Abis Fulani, wani daga cikin 'yan TikTok, wato wanda yake abubuwan labaru da sauransu. So na yi bayani yadda yake sa wannan hoto ko bidiyo yana bayani, na yi bayanin wannan. So in ma akwai wani dai wanda kuke so, duk wanda kuke so dai ku yi mana bayani, ku yi tagging ɗina, insha Allahu zan yi bayani akan yadda ake wannan editing ɗin. So sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.